Sa sirrin komai, kasa uwar halitta ciki sai da wacce ta wuce komai. Ina ina ne ina zan tashi, abin ka yayi mun faɗi. Komai na ce maka kafi gaban nan zul'ula alhadi. Alƙalima san karye kun gano isar ka ba daɗi. Ba mai wanka mabuɗi sai dai ilahul mudi. Shafan kaina annabi kana ka ka mun komai. Al'amarin dai tafiya ce na tafiya cikin alfarma. Allah da ya so dukkan san shi sai ya yo su da dama. Amma da sun zo sai su aje wannan batun ya yi girma. Su je su ce wa gwani ma ba sa fahimta dama. Kai fa kai su yadda ka so za ka yi da su makakin komai. Duk da kan baka fatan ya ce musu baka duk al'umma. Ya turo su ne wani yanki daga duniyar nan nema. Wani rukunin su shi wani ko iya garin su kawai ma. Sun kasa yi sun koma lamarin ga yayi musu girma. Wannan aikin wane su sai dai shi imamun komai. Mai mijin da dabinan Madina ya nabi awwal. Din duniyarsa ya sa a ƙasa sai karuwa bulbulbul. Har Abu Ɗalibi ya sha shi kishinsa ya zama normal. Al'akiri al'awwal kuma mai suratul Anfal. Mai tabaraka mai yasin musi na mai cika komai. Kuma da fili ku kauce bayi, ga sarkin ya zo, ga shugaban nan ya zo, ga mai iyawar ya zo, ga mai cikawar ya zo, ga malamin du ya zo, mai saita bayi ya zo, mai take arnan ya zo, mai goge shirkar ya zo, mai karya gunkin ya zo, sirrin buwayar ya zo, sirrin nabuwar ya zo, gatan risalar ya zo, mai nuna bautar ya zo, sirrin ibadar ya zo, mai gyara bayi ya zo, mai kaiwa Allah ya zo, mai yi wa bayi ya zo, ramar halittar ya zo, tsiran halittar ya zo, kuɓutar halittar ya zo, shafe azabar ya zo, goge ukuba ya zo, mai aiwatarwar ya zo, sirrin ibada ta Allah shi ya kamata har ya da mai. Yana zuwa shugaba mai gyara fati alfati. Cikin shekara 23 duniya ta yi saiti. Ya cinye doron ƙasar har da ruwan ya ba su saiti. Sai da nurin zati fati fito albaiti. Kai dole ne na tafa mai ramfas masu ya gama komai. Ya sada Allah da bayi mu da rabu ba jan haushi. Yan mai laifi ya yafe aiki sai Rasulallahi. Allah da ya yi fushi shi ke sa shi farin ciki wallahi. Shi rabbu ke rarrashi baya buƙata sai shi. Wallahi na rantse bayan shi baya buƙatar komai. Guzurin Allah da bayi ya ziltu duka kwashe du. Dukkan abin da ilahu yake so kayi ka kare du. Har sai da ya jinjina ma dan murna na jin mashaudu. Mulkin ka kwashe du, sunan ka kwashe du. Da kai zai ce shi yayi to wankai sa ta wuce komai. Wane ya kai wane zai kai bayan ka ya mabubi? Wane ya je wane zai je bayan ka ya matsalubi? Wane yake wane zai yi in ba da kai ba na jibi? Ya mai kunu zulgaibi kuma mai fati algaibi. Ko gaibun da kai aka yi tarja'i kabuwa ya komai. Mai waye hakiki manzan Allah ɗanɗanon bakina. Mai furu.
Buwa ya komai. Gaba dai zuhurin ilahi fardi ina ne baka je ba, ko ina ka kai Allah har inda ma ba a zo ba. Tilas ne mu ce mun gode duda kan ba za ta isar ba, dan ba ta kai mu biya ba, ba mu san mai zami ba. Abuwan manzan Allah wallahi mu ba kai mana komai. Ya basirin bisiril gaibi me ya zo maka buya, kai ka san gaibun tun ma kafin ta kuna a baya. Don ba jiki ko ruhi ka kare dukkan sanayya, ka san abin da ya buya, mai warwara mai aya, wanda yi ta ma ka san shi ƙarshe bai mukamin komai. Mai tausayawa zukata yau ga zuciya na nema, ta yi ta yi ta kasa ta ture da kai mata dama. Kira ni rauda in shigo shan baki dan na samu salama, sakar na dawo nan ma jirgin ya bar na can ma, ko in mace a raudar kada na samu dukkan komai. Annabi ga ɗan kasidi sake yi mai abin da yake so, shi ke ƙara yin caji ga zuciyar mu har ta yi fanso. Allah kula mun da Hafiz sauna shi ma yana kan so, domin ko babu abin so, ƙaunar ka ta na so. A cikin jiki da ruhin mu annabi mallake mana komai. Salamu alaika annabi mai kubba da koren murfi. Salamu.